Jami'an tsaro da masu shara a asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura sun gudanar da zanga-zangar lumana sakamakon rashin biyan su albashinsu har tsawon watanni 3. Jami'an tsaron dai suna aiki ne ƙarƙashin wani kamfani mai suna Taula Guards and Security Services a Turanci, yayin da masu shara suke aiki ƙarƙashin wani kamfani mai zaman kansa mai suna AIB. Dukkaninsu sun bayyana cewa ba su samu albashinsu ba har na tsawon watanni 3. Yayin da suke zantawa da manema labarai NTA, masu zanga-zangar sun bayyana cewa gwamnatin jihar Zamfara ita ce ke da alhakin biyan su ta hanyar kamfanonin da suka ɗauke su aiki.
Bisa ga muna da iyali, akwai waɗanda suna da mara lafiya, wasu gidajen haya suke yanzu haka, wasu an tara su gidajen haya, matsalar kuɗi da babu.
Sannan bayan haka, ko baka da lahiya ba a ma uzuri, in baka hito ba za a sa ma absent, in kuma ka hito latti improper.
Mu IAB mu ma wata 4, amma mun samu wata 1.
Matsayin mu na ma'aikatan wurin ga, in mun tafi an san magani ko mun tafi wajen an sakati haka, sai dai mu bi layi. Mu ba mu da mutuncin da za a dibe mu mu a asibitin ga, saboda in ba mu gyara ba ko likita bai shiga.
Babban daraktan asibitin Yariman Bakura, wanda ya maganta ba a kyamara ba, ya bayyana cewa kamfanonin da suka ɗauke su aiki su ne ya kamata su biya su albashinsu. Ɗaya daga cikin masu sanya ido ga kamfanonin, Aminu Muhammad Gandu, ya yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta biya su albashinsu domin biyan bukatunsu. Zara'u Musa, labarun NTA.